بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Wannan lacca wadda muka faro ta a wancan mako ta ɗauki salo ne na zango-zango na rayuwar Annabi alaihi salatu wassalamu da sahabbansa. Mun yi zango na farko, shine saukar wahayi ga Annabi alaihi salatu wassalam har zuwa cikar shekara 3 wadda ake kiran mutane a asirce. Sannan a shekara ta 4 kuma aka umarci Annabi alaihi salam ya bayyana kira, ya bayyana wannan kira nasa, ya kuma su mutanen Makka Qurayshawa suka ƙalubalance shi akan wannan kira, suka kuma yi masa tayi na al'amura daban-daban wanda za su iya ruɗar da shi su raba shi da abin da yake kai, wannan abin bai nasara ba. To matakinsu da suka ɗauka na ƙarshe shine suka ce duk wanda ya ba da gaskiya da shi to a ci gaba da yi mar azaba. To suka ci gaba da uzura musu, suna azabtar da su, a je a saka buda a wuta sai ya ja, a zo a ɗaɗara wa mutum sai ya taɓo ƙashinsa. Wani a je a kulle shi a ɗaki a sa masa hayaƙi a yi ta tuƙaƙa masa. Wani bayan an sa masa wuta an masa lalas, kuma a zo a samo ruwa a cika shi a abu a tsoma kansa a ciki a danna, inda zai dinga shan ruwan nan ga ya shaƙe shi yana neman mutuwa. Haka suka dinga musu, a ɗauko mutum a ɗora shi a kan rairayin ƙasar Maka wanda ya aje ɗanyen nama sai ya gasu, a ɗora mutum ba za a ɗauke shi ba sai an ga la'asar ta yi, rana ta yi sanyi. Haka suka ji gaba da musu. Annabi alaihi salatu wassalam ya umarce su akan su hijira zuwa Habasha. Shine aka sami maza 10 mata 5 suka yi hijira suka tafi Habasha. Tafiya ce mai tsawo. Bayan sun je can suka samu labari wanda labarin bai zama daidai ba. Waɗansu daga ciki suka dawo gida suka sake tarar da al'amarin ya fi na da. Annabi alaihi salatu wassalam ya sake umartar sake yin hijira zuwa Habasha. Aka sami mutum maza 83 da mata 18 suka sake yin hijira daga Makka suka sake komawa wato Habasha. Inda muka ce mutanen Makka sun aika mutane guda biyu su je su yi wa Najashi jawabi don a dawo da waɗannan jama'a. Ana an tura Amr ibn al-As da Abdullahi ibn Umayya, sun tafi sun je sun gaya wa Najashi, sun kai masa hadaya mai tsoka, cewa ga waɗansu fitinannun mutane ne sun zo sun fita daga addinin iyaye da kakanni, suna kuskurantar da mutane, suna zagin jama'a, sun ƙi shiga addinin ka, sun bar addinin iyayensa, amma sun zo ƙasar ka za su ɓata maka. Najashi ya ce a kirawo su, aka kirawo su, suka zo suka tsaya a gabansa a ƙarƙashin jagorancin Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ya tambaye su, me yasa ba ku shiga addini na ba kuma kuka bar addinin iyaye da kakanni? Sai Ja'far ya ce da shi, mu al'umma ce ta jahiliya, abin da yake gabanmu shine mu ci naman mushi, sannan mu bauta wa gunki, mu aikata laifuffuka irin na alfasha, sannan mai ƙarfi idan na mara ƙarfi mu cuci maraya, kuma kece mu yanke zumunta. Wannan ita ce al'adarmu. Sai Allah ya aiko annabi daga cikinmu, mun san nasabarsa, mun san halinsa, mun san ɗabi'arsa, ya zo ya haɗa kanmu, ya raba mu da bautar gunki, ya ce bauta wa Allah shi kaɗai, ya umarce mu da sada zumunta, ya umarce mu da yin sadaka, ya umarce mu da taimaka mai ƙaramin ƙarfi, ya umarce mu da duk abin da yake makarimul akhlaq ne. Su kuma suka ce ba za mu yi ba, suka shiga tsakaninmu suke azabtar da mu. Shine ya umarce mu mu dawo garinka.
Cewa ba a zalunta kowa a wannan garin. Sai ya ce to shikenan, wannan magana ta tabbata, ku zauna. Da suka fito, Amr ibn al-As ya ce gobe sai na sake ƙulla musu. Sha Allah ya ce ka ji tsoron Allah, 'yan uwanmu ne. Da gari ya waye sai ya ce sarki, baka san muguwar magana suke gaya wa Annabi Isa ba. A tun da shi sarkin Kirista ne. Sai ya fusata, sai ce aje a sake dawowa da su. Da aka dawo da su sai ce na ji an ce kuna faɗar wata magana akan Annabi Isa. Sai ce eh, muna faɗa. A nan ne sai ya karanta musu suratu Maryam, sai ya ji ƙissar fitowar Annabi Musa Isa alaihi salam zuwa duniya da komai. To sai ya farin ciki. A nan dukkan wato a saƙifa suka yi nishi da ƙarfi cewa sun gamsu da irin wannan abun. Shi na ja shi dama lokacin da ake karanta Ƙur'anin kuka yake yi. To sai ya ce da za a kawo min dutse din na zinare, kamar misali a nan mu ce Dala da Goron Dutse din zinare, ya ce ba zan karɓa in ba ku wa'annan mutane ba, ku tafi, wa'annan mutane za su suna ci gaba da addini. To saboda haka suka dawo, mutanen Makka suka ga wannan bai nasara ba, sannan suka uzura wa Annabi alaihi salam. Akwai lokacin da Uqba ibn Abi Mu'ayt ya ɗauki mayafi ya saka ya shaƙe wa Annabi alaihi salam wuya, sai da sina Bakar izo ya ƙwace shi radiyallahu anhu. Akwai lokacin da ya tadda Annabi alaihi salam yana sallah, ya zo ya saka wato kafarsa akan Annabi alaihi dinga girgizawa. Annabi alaihi salam ce sai da ji kamar idanuwansa za su zazzage su fita a wannan lokacin. Sannan sun ɗauko mahaifa ta taguwa da ta haihu sun ɗora wa Annabi alaihi salam a ka. Sai na Fatima radiyallahu anha ita ce ta samu dama ta zo ta cire masa alaihi salam. Suka ci gaba da wannan, suka ci gaba da uzura wa yan gata. Sina Bakar radiyallahu anhu shi ma ya ce zai hijira, Annabi alaihi salam ba shi izini, ya tafi wannan Habashan. A hanya suka gamu da shugaban Ahbash, ana ce da shi Ibnu Daginata ko Ibnu Duguna. Ya ce masa irin ka baya barin gari ka koma, amma zan lamunce maka in maka lamuni ka zauna wato ƙarƙashin lamuni na. Ya da shi maka, ya ce mutan maka irin wayannan manyan mutane ba a korarsu, ni na lamunce masa ya zauna a ƙarƙashin lamuni na. Sai suka ce amma sharaɗinsa ba zai dinga karanta Alƙur'ani a tsakar gidansa ko a ƙofar gida ba, don kare kangaren musu mata da yara. To yayi alƙawari akan haka aka zauna. Sai ga ya takura, sai ce a nemo Ibnu Duguna. Ya warware wannan abin da yake tsakaninsa, lamunin ya koma na Allah, ya fita daga na Ibnu Duguna, zai yi karatun Qur'aninsa a fili. Saboda haka abubuwa suka ci gaba da yin zafi. Annabi alaihi salatu wassalamu, to daga wannan marhala sai kuma aka samu baffansa Abu Ɗalib wanda yake ba shi kariya sai ya rasu. Bayan kwana 50 da rasuwarsa, mai ɗakinsa, uwar gidansa Khadija radiyallahu anha, ita ma ta rasu. Lokacin da ya tafi jana'izar ta, an tafi a kai ta makabarta, su ne masa izgili. Bayan ya dawo suka dinga ɗiban toka suna watsawa Annabi alaihi salatu wassalam. Daga nan da suka gama ita ba ta gidan kuma ta bar masa 'ya'ya, sai suka dinga ɗiban ƙazanta da shara ta ko ina ma gidansa suke zuwa su zuba alaihi salam. Saboda ka abun yayi zafi, sai ya tafi Da'ifa, ya tafi gurin Abdu Yalil da Mas'ud da Hubayb. Ya je ya gaya musu, ya ce da su ina so Allah ya aiko ni, nake roƙonku ko za ku yarda ku karɓa, tunda ku ne shugabannin ƙabilar ku, in kun karɓa za ku samu alherin duniya da lahira. Kowanne ya gaya masa mummunar magana, ya ce to in ku karɓa ba kuma ku rufe asiri, kar ku gaya mutanen Makka abin da ya faru. Sai suka nemo wawayen gari suka haɗa shi da shi, suka ce su raka shi. Suna zagi suna jifa, suna zagi suna jifa, kankace me wannan sai ga jinin manzala sai na zuba a ƙasa. Zaidu dan Harisa da jina tun yana karewa har ya kasa. Annabi alaihi bai san inda kansa yake ba, sai daga baya karna sa'alar sannan ya farka igama a gurin da yake. To shine wata addu'a ta sama shahuriya wanda ya kai kuka gurin Ubangiji subhanahu wataala ya kai ƙara. Shine mala'ika Jibril ya zo ya ce da shi ga mala'ikan duwatsu Allah ya aiko ana gaishe ka, in ka yi umarni yanzu gaba ɗaya za a nike garin. Sai ya ce a'a, mutane na ne kuma rashin sani ne yasa suka yi haka, ina fatan Allah ya shirye su. A nan ne wani malami yake cewa Annabi Nuhu alaihi salam an uzura masa, an wahal da shi.
Da ya ga abin ya kai makura, ya ce da Ubangiji subhanahu wa ta'ala: "Anni magalubun fantasir." Da yake ɗan gata ne, ya isa, yana faɗar wannan Allah ce: "Fafata hana abuwa sama'i bima'in munhamir." Sai aka buɗe sama kawai, ba wai ruwan hadiri ba, saman kawai aka ce ta sako ruwa shatata. Sannan wafajjarnal arda uyuna, sannan ƙasa kuma aka ce ta dinga feso ruwa kamar fa'il ya dinga fitowa. Faltaqal ma'u ala amrin qarqudir, aka haɗa ruwan sama da ƙasa, aka hana ƙasa ta sha. Kankace ne wannan duniya ta gamu da bala'in da ba taɓa ganin irinsa ba. Shi kuma hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi ayunina jaza'an liman kana kufir. Aka ɗauke shi a jirgin ruwa, aka saka wa wanda aka yi wa butulci, aka nuna masa ya isa a gurin Allah. Amma Annabi alaihi da aka yi masa wannan, aka ce za a halaka shi, sai ya ce a'a. Ya ce me yasa shi Annabi alaihi salam a nasa ba a yi wannan ba? Sai ya ce wal garimu karimun, wanda aka yi wa laifin karimi ne, saboda haka bai yarda a rama ba. Sai ya ce Allah ya shirye su. To da ya dawo daga Ɗa'ifa jina-jina, ya zo isa ya zauna a wata gona ta Utuba da Shaiba, da Utuba da Rabi'a. Ya zauna a gonarsa, suka gan shi, ya fahimci abin, suka fahimci abin da ake ciki, suka turo masa wani bawa Addas, ya kawo masa inabi, tare da cewa su ne wanda suka yi masa fito na fito kuma a Badar. Suka kawo, ya san mukiya ne, amma suka ji tausayi, suka ce gashi ya ci. Annabi ya san da ya karɓa, sai ce bismillah. Sai Addas ya ce wannan kalmar ba irin ta mutanen ƙasar nan ba ce. Sai ce masa aka yi na ji ka kana wannan? Sai ce kai mutumin ina ne? Sai ce ni suna na Addas, mutumin Ninawa ne. Sai ce garin ɗan uwana Yunus alaihi salam. Sai ce a ina ka san Yunus? Sai ce ai ɗan uwana ne annabi, ni ma annabi ne. Sai ku ya sumbanci hannun Annabi alaihi salam. Suna nesa suka ce kun ga ya sihirce bawan nan, daga aika shi har ya dabarance shi, ya zama nasa. Shi ne ya gaya masa ya ni ma annabi ne. Sai ya koma, suka ce ya kai irin wannan? Sai ce a yau a doron ƙasa ba irinsa, annabi ne. Suka dai fatar masa. Annabi alaihi salatu wasalam ya samu ya dawo cikin garin Makka. Sai abu ya ƙara zafi. To da abu ya ƙara zafi, iza fafa iza fafa, Annabi sun yi zama ko ina zafi ne. To sai Ubangiji ya nuna masa matsayinsa. Da daddare yana gidan Umma Hani radiyallahu anha, sai malaka Jibril ya zo ya ce Allah yana gayyatar ka. Suka fito tsakanin rukuni wal haɗin, sai ya tsaga zuciyarsa alisa, aka fito da ita, aka wanke, aka sa ruwan Zamzam, aka wanke, aka mai da ita. Sai aka zo da Baraka, aka ce tafiya za a yi da kai. Nan da nan suka tashi, ba su tsaya ko ina ba sai Baitul Maqdis. Yana zuwa sai tare da duk annabawa alaihi salatu wasalam an tara su ga baki ɗaya. Sai aka ce za a yi sallah. To sai suka ga Annabi Ibrahim alaihi salam shine baban annabawa alaihi salam, kamata ya ce shi za a saka a gaba. Sai Jibril ya maza ya ce Allah bai yarda da wannan ba, duk abin da za a yi Muhammadu na gurin to shine a gaba. Sai aka sa Annabi alaihi salam sai ya musu sallah. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa al-anbiya'u jami'uhum ahya'un lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wala'u kana al-imama wa kulluhum ma'muma. To yi musu wannan sallar, daga nan kuma sai aka tafi zuwa sama. Aje sama ta ɗaya aka kwankwasa, wane ne? Yace Jibrilu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aka buɗe, ya ga wannan muqarrabuna na mala'iku da suke sama, ya ga annabin da yake wannan gurin alaihi salam. Aka je sama ta biyu, sama ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, duk iga manyan annaba, sani Ibrahim alaihi salam, su Annabi Musa alaihi salam, su Annabi Yahaya alaihi salam, su Annabi Isa alaihi salam, duk ya gansa a nan. To daga nan kuma sai tafiya ta ƙara sama, aka wuce sammai bakwai ɗin, sai zama na tafin ƙafa Annabi alaihi sai dai ya hango samman nan, kaunin nan gabaki ɗaya. Daga nan aka yi tafiyar da shi kansa Jibrila, aka yanke shi, kuma daga Allah sai shi kawai aka san abin da aka yi. Allah ya ce fa kana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai shi wani guri mustawa, ya ce yana so ya ga Jibrilu alaihi salam. To a nan duniya an ce Jibril yana da fuka-fuki ya kai guda 600.
Amma da ya buɗe guda biyu sai suka rufe gabar da yamma gaba ɗaya, sun tankare wannan kaunin. Saboda haka sai da aka je mustawa, to nan Jibril ya miƙe fuka-fukansa ga baki ɗaya kamar ba kowa a ciki masu saboda girman gurin. To shine yake cewa laqad ra'ahu nazalatan ukhra inda sidratul muntaha inda ha jannatul ma'wa in ya gashe sidrata ma ya gasha ma zagal basar wa ma daga laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Mutum ne mai tsakakkiyar kunya, mutum ne mai tsananin biyayya ga Allah subhanahu wataala, dan haka bai kau da ganin sa dama ko hagu ba, ko ya daga kansa sama ko ƙasa, iya abin da aka umarce shi kawai shi tattara hankalinsa a kai sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ubangiji ya bashi sallah guda 50, da aka bashi sallah guda 50 alaihi salatu wassalam ya karɓo. Da ya taho suka haɗu da Annabi Musa alaihi salam, sai ce ni na riga ka rayuwa a duniya, na san yadda sallah take, banu Isra'ila sun kasa, ina roƙonka ka koma ka je ka roƙi Ubangiji sauƙi. Annabi alaihi salam ya komo ya nemi sauƙi gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, aka rage masa, ya koma. Suka haɗu da Annabi Musa alaihi salam, ya sake ce masa koma ka nemi sauƙi, ya koma ya nemi sauƙi, ya dawo, sai sake ce masa koma ka nemi sauƙi, ya koma ya nemi sauƙi, har aka mai da sallar ta dawo biyar. Sai ce masa koma ka nemi sauƙi, sai ce ina jin kunyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai aka barta a biyar din, sai ce amma tana mazaunin 50 din. To ita ce sallah. Daga nan Jibrilu ya sake ɗauko shi alaihi masallatu wassalam, ida da shi Baitul Maqdis, daga nan kuma aka da shi birnin Makka kafin gari ya waye. To Annabi alaihi salatu wassalam ya fito yana tunanin ya zai fuskanci mutane da wannan maganar mai nauyi. Farkon wanda ya fara zuwa gurinsa sai ya zama babban mukiyin Allah ne, Abu Jahal. Sai ce masa ba wani labari? Sai ce akwai. Menene? Sai ce ai jiya an yi tafiya da ni daga nan muka zuwa Baitul Maqdis, daga nan kuma har Sidratul Muntaha. Sai da kai ya ce dama ta samu, duk wanda suke yarda da sha'aninsa yau na san ba za su yarda ba. To ya shiga gari yana ta yada, a zo ku zo ku zo. Sai ce kun ji abin da wannan bawan Allah yake faɗa, wai ya je Baitul Maqdis, ya je Sidratul Muntaha. Kowa sai izili. Daga cikin mu'minan ma da suka ba da gaskiya, masu raunin imani sai suka yi ridda. To sai ya sake fita yana zaga, sai ce yau na san Abubakar dai zan same shi a hannu. Yana zuwa sai ce ka ji abin da abokinka ya faɗa? Ya ce menene? Ya ce ya je Baitul Maqdis, ya je Sidratul Muntaha. Ya ce in dai shi ya faɗa to na yarda. To daga nan ya samu suna As-Siddiq. Ai ya zo gurin Annabi alaihi sai ce ya Rasulullah, ya aka? Ya ce na je Baitul Maqdis. Ya ce na yarda, sadaqata. Na je Sidratul Muntaha, na je kaza. Ce sadaqata. Ya ce daga yau sunanka As-Siddiq, dan babu kokonto tare da shi, ya amince da Annabi alaihi salam. To daga nan sai Jibrilu lokacin azahar da rana ta yi zawali, sai Jibrilu alaihi salam ya zo. Sai
Lokacin magariba Jibrilu idawo ya tsaye da lokacin magariba, isha izo ya tsaye da lokacin isha, asuba izo tsaye da asuba, kashe gari kuma ya sake dawowa izo ya tsaye da azahar a ƙarshen azahar. Ranar farko an yi a farkon lokaci, ranar ta biyu a ƙarshen lokaci, la'asar ita ma zo ita a ƙarshen lokaci, magariba ita ma zo ita a ƙarshen lokaci, isha ma ita a ƙarshen lokaci, asuba ma ita a ƙarshen lokaci. Saboda ka yi faɗi lokaci muktari har zuwa lokacin da zai zama daruri kuma. Sai ce da shi bi haza umirta, da wannan abin aka umarce ka. Ita ce aka fara tun daga ran nan har wannan asubar da muka yi yau ba a fasa yin sallah ba. Ta nuna cewa Annabi alaihi a tarihin duniya ba mutum mai albarka irinsa sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine zango da aka samu na ɓangare na wato rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam wanda yi. To bayan an yi wannan, Annabi alaihi salatu wassalam ya ga almala'ul ala, ya je ya ga wuta ƙarara, ya je ya ga aljanna ƙarara, an nuna masa abubuwan da al'umma suke ciki, duk rayuwar da za a yi ta barzahu ma, wadda duk masu rayuwa a kabari suke, sai da aka nuna masa alaihi salatu wassalam. Tafiya ce wacce take cike da alheri wanda Allah kaɗai shi ya san alherin da yake cikin wannan Isra'i da Mi'raji da aka yi da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ne ya san kaɗai irin abin da yawa Annabi alaihi salatu wassalam baiwa da shi da kuma mu wannan al'ummar ta musulmi. To bayan wannan an nuna masa alaihi salatu wassalam, sai kuma aljanu.
Su ma sai ya zo ya gana da su, ya karanta Alkur'ani, jinnu nasibin suka ji, suka kuma musulunta, kuma suka yi masa mubaya'a, sannan suka yi alkawari suka tafi, su ma suka ci gaba da yada addini, kamar da Qur'ani yake faɗa: wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. To a kai zuwa da suke cewa: ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim, ya qaumana ajibu da'iyallah. Suka zama wakilan Annabi alaihi, suka sake ci gaba. Aka nuna masa in mutan Maka ba su yadda da kai ba, kaga yanda kake a sama a almala'ul a'la, kuma kaga yanda kake gurin alamul jin, yanda Allah ya baka dama suka fahimce ka kuma suka ba da gaskiya, suka ci gaba da yada addini a maimakon ka. Saboda haka Annabi alaihi yana cikin wannan, sai Allah ya yi nufin addinin musulunci zai yaɗu a duniya. Bayan wayannan abubuwan, sai Allah ya kawo wani bawan Allah daga Madina, ɗan ƙabilar Ausu, ana kiransa Suwaid ibn Samit al-Kamil. Shi wannan Suwaid ibn Samit ƙarfan mutum ne mai ƙarfi, ginanne, ana ji da shi. Da ya zo ya ji Ƙur'ani gurin Annabi alaihi, sai ya kyautata abin, ya ji daɗi, ya ce wannan abin na gamsu da shi. Yana komawa gida sai yaƙi tsakanin Ausu da Khazraji ya tashi, sai aka kashe shi a harbu Bu'as. Yana mutuwa sai aka fantsama cewa ai musulmi irinsu. Saboda haka sai abin ya tasiri a cikin kabilar Ausu. Saboda haka sai musulunci labarin sai shiga cikin Madina. To bayan wannan sai kuma aka sami wani Abul Haisari Anas ibn Rafi, shi ma suka zo daga Madina, daga kabilar Hazraj, tare da wani da ake kiransa Iyas ibn Mu'az, shi kuma ɗan kabilar, shi ma mutanen Madina ne, Ansarun ne. Shi ma da suka zo suka sadu da Annabi alaihi salatu wasalam, ya karanta musu Alqur'ani. Shi wannan yaro ne ƙarami Iyas ɗin nan ibn Mu'az, shi ma bayan sun rabu da Annabi alaihi sai aka ga yana matagugun mutuwa, sai suka je yana Allahu akbar la ilaha illallah, Allahu akbar la ilaha illallah, sai ya cika. Sai aka je Madina aka ce ɗan ku dai Iyasu ya musulunta, domin da kalmar da wannan annabin yake faɗa da ita cika. To bayan an samu wannan sai kuma aka sami mutanen Madina su bakwai suka zo aikin haji. Wannan shine mataki na uku. Wayannan mutanen Madina su bakwai da suka zo aikin haji da umra, sai suka sadu da Annabi alaihi salatu wasalam, ya karanta musu Qur'ani, ya musu bayanin musulunci. Sai suka ce daman Yahudawan Madina suna gaya mana cewa annabin ƙarshen zamani zamaninsa ya riga ya zo, kuma in ya bayyana za su ba da gaskiya da shi, su haɗa kai da shi, su zo su yaƙe mu, su yi mana kisa irin na Adu da Samudu. To tun da ya kiran mu, mu bari mu riga su shiga. To sai suka karɓi addinin musulunci suka shiga. Da suka je Madina, aka je Madina suka yi bayanin wayannan abubuwa. To da shekara ta zo sai waɗansu suka sake tahowa. To a nan ne aka sami wato bai'atul aqaba al'ula. An zo da maza guda 12 da kuma mata. Suka zo nan ma suka sadu da Annabi alaihi salatu wassalam, suka yi magana, su ma suka karɓi musulunci, suka yi wa Annabi alaihi salamu cappa. To a nan ne ya haɗa su da Mus'abu ɗan Umairin radiyallahu anhu, ya tafi Madina a ƙarƙashin kulawa As'ad ibn Zurarata radiyallahu anhu. Ya je ya bashi masauki. As'ad ibn Zurarata radiyallahu anhu yake raka shi unguwa unguwa unguwa, yana kiran mutane zuwa ga addini. To ran nan sai Sa'ad dan Mu'az da shi da Usaid ibn Hudayr sai suka haɗu, suka ce yaron nan na Makka da yazo yake kuskurantar da mutane, ya kamata mai maganinsa. Saboda haka sai Usaid ibn Hudayr ya tafi gidan da aka sauƙi Mus'ab dan Umair radiyallahu anhu, ya je ce sai maganinsa. Da ya je da fushi sai Mus'ab ya ce da shi, bawan Allah, abin nan da nake faɗa ka saurara ka jima, in ka gamsu da shi ka karɓa, muka gamsu da shi ba ka ce in bari sai na bari. Sai ce eh, kayi adalci, ibn bayani. To shine Mus'ab ya mar bayani, ya mar bayani, ya mar bayani, sai ce na gamsu na shiga. To sai shiga addinin musulunci, sai ya dawo.
Yana dawowa da Sa'adu dan Mu'az ya hango shi sai ce lallai Usaidu fuskar da ya tafi da ita ba da ita ya dawo ba. Yana zuwa sai ce ai na gamsu da wanda ake na musulunta, kai ma zo mu je ka ji. Suna zuwa da ije iji shi ma sai musulunta. Daman ya ga masa ce idan Sa'adu ya musulunta to ka samu nasarar aikin da ka zo yi, dan shine shugaban kabilar Ausu din Banu Abdul Ahshar. Saboda haka da ya je da ya gamsu kawai sai ya dawo kabilarsa. Yana zuwa sai ya ce musu kun san ni? Suka ce me matsayina? Suka ce kai shugabanmu ne. Sai ce to na rantse yau ba zan ƙara magana da mace ko namiji a cikin ku ba sai kun yi imani da Allah da manzon Allah. Sannan saboda haka take a nan kabilar Ausu duk suka musulunta. To ya samu wannan alheri. Shi yasa ran da irasu Annabi alaihi salam ya ce ihtazza li mautihi arshur Rahman. Al'arshi duk girmansa sai da gir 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 kamar zai kare saboda damuwa da wani babba wanda karansa ya kai tsaiko a gurin Allah ya faɗi. To wannan Sa'adu kenan radiyallahu anhu. To wannan da aka yi suka musulunta sai aikin haji nan da nan aka taho da mutum 70 da mata biyu. Wannan matan biyu ɗaya ita ce Nusaiba bintu Ka'ab Ummu Umara, ɗaya kuma sunanta Asma'u. Su suka zo suka shiga. To ana zuwa Maka sai aka haɗu da Annabi alaihi salamu cewa to za a kulle yarjejeniya wadda a ita ne Annabi alaihi salamu za a shirya yadda zai koma Madina da zama gaba ɗaya. To aka ce to a Aqaba za a haɗu. Sai ce musu to amma da daddare za a yi, duk wanda aka samu yana bacci kar a tashe shi, iya wanda suke ido biyu da su za a yi. To da Annabi alaihi salatu wassalam ya tafi gurin baffansa Abbas radiyallahu anhu, lokacin bai musulunta ba, amma saboda kishi na ɗan ɗan uwa sai ya biyo shi. Ana zuwa sai Abbas ya ce da su to jama'a mutanen Madina, na ji an ce za ku kula yarjejeniya da ɗan ɗan uwana wai zai koma garinku, to ina tabbatar muku muna son sa, kuma yana da kima a idan mu, kuma muna ba shi kariya, duk abin da ya shafi wulakanci muddar muna da rai ba zai same shi ba. In kun san za ku karɓe shi ku je ku ba da shi ku yi masa taka zubar, to ku bar shi cikin uwansa, za mu iya ba shi kowace irin kariya. In kuma in kun san in ku karɓe shi za ku cika alkawari, to kuma ya rage nawa. Sai suka ce a wannan lokacin sai aka samu wani ana kiransa Albarawa ibn Ma'rur, sai ya ce ya Rasulallahi, za mu yi maka mubaya'a, za mu yi maka caffa, za mu bi ka, kuma ina tabbatar maka ba da wanda ba za mu buga yaƙi ba, don mu mun gaji yaƙi iyaye da kakanni, ko muna da kayan faɗa. To yana faɗar haka shi wannan Albarawa ibn Ma'rur, kaga mubaya'a za ta shiga kenan. To sai wani ana kiransa Abul Haisam ibn Tihan, sai icaraf sai ce a'a ya Rasulullahi, wannan maganar da ake faɗa muna so mu tabbatar maka fa muna da abokai, jama'a, al'ummar ce muke da ita mai yawa, muna da jama'a, muna da mutane. Idan fa muka ba da gaskiya da kai, ka tabbatar fa mun yanke dangantaka tsakaninmu da kowa kenan in muka yi maka wannan caffar. To meye namu, meye namu? Saboda haka yana faɗar haka Annabi alaihi salatu wasalam ya bashi amsa, shi wannan Abul Haisam ibn Tihan. To an tashi za a kulla mubaya'a, sai wani ana kinsa Al-Abbas ibn Ubadata Al-Aufi, shine wanda ake masa kirari muhajirun ansari. Da a sabon Annabi sallallahu shi kadai yake da wannan lakabin, shi muhajiri ne kuma shi ansari ne. Domin duk muhajiri mutumin Makka ne ko na wani gari ko ma Madina, ansari kuma mutumin Madina. To shi wannan bawan Allah shine ya fa yi hijira daga Madina zuwa Makka, ya zauna tare da Annabi alaihi salam, sannan kuma ya koma zuwa Madina garin su na asali. Dan haka ya zama muhajir daga Madina zuwa Makka gurin Annabi alaihi salam, sannan ko mutumin Madina ne zama muhajir ansar. Shine kadai ke da wannan lakabin a cikin sahabban Annabi alaihi salam, ya samu kuma wannan siffa ta hijira, kuma ya samu siffa ta ansaranci. To sai ya ce musu wannan abin da kuke faɗa fa yau, ku tabbatar duk abin da kuka gada na dukiya da wanda kuka tsoruwarta kuka tara, ƙarshensa ya zo. Za ku yi yaƙi da fari da baƙi, duk wanda kuka sani a duniya sai ya yaƙe ku, sannan duk abin da kuka tara sai ya ƙare, duk wani wanda kuke ji da shi babba sai ya tafi lahira.
Ku tabbatar da fa abin da za ku ɗauka. Sai suka ce da Annabi alaihi salatu wasalam, mun ji mun gani, za mu yi maka mubaya'a akan dukiyarmu sai ta ƙare, kuma duk wani namu a cikin mu mun yadda ya mutu. Sai suka ce to meye namu kuma idan ka samu nasara? Shi wancan ya ce in ka samu nasara za ka dawo maka karɓi da mu ne? Sai ce a addama wa dama aldama dama alhadama alhadama, uharibu man harabtum wa usalimu man salamtu. Zan yaƙi wanda kuka yaƙa, zan yi sulhu da wanda kuka yi sulhu. To nan suka ce to me muke da shi in kai nasara? Sai ce in kuka cika alƙawari falakumul janna, na tabbatar muku aljanna kowa zai samu. Sai kowanne ce hati da ka ubayi, kawo hannunka mukan waya a sau da ka. Sai annabi sai ka hannunsa, kowanne ya saka nasa a ƙasa, suka yi masa mubaya'a cewa sun yadda zai koma Madina, za su kare shi kamar da suke kare matansu da 'ya'yansu alaihi salatu wassalam. To daga wannan ne ita mubaya'a ta cika. Ana gama sai aka ji kururuwa, ya ce mutanen Makka, Muhammad ya haɗu da mahaukata sun kulle yarjejeniya za su tafi je su dawo su yaƙe ku. Sai annabi zai ce musu shaiɗan ne. Sai ce shaiɗan ina gaya maka sai na karya ka. Shikenan suka fita. Ana zuwa mutan Maka suka ji labari suka taho, suna zuwa ashe an kulle mubaya'a. To mafi yawan su bacci suke, suka ce san ba a yi ba. Mutane suka yi taran tsaran tsamu ba a yi wannan abu ba, tare muke ba, ko ba inda muka je. To dama hikima ta sa Annabi alaihi salam ya ce kenan duk wanda yake bacci kar a tashe shi, su ba san an yi ba. Saboda haka suka kama Sa'ad dan Ubada radiyallahu anhu, suka yi tamar azaba, Allah dai kuɓutar da shi ya samu ya koma Madina. To daga nan sai zango na rayuwar Annabi alaihi salam ya cika ta rayuwar Maka shekara 10. Sai aka ce to tunda an kulle wannan yarjejeniya an share hanya, to sai kuma zangon hijira zuwa Madina ita su. Wannan tafiya hijira Annabi alaihi shi bai tafi ba, sai aka dinga tura sahabbai su tafi, wane je ka, wane je ka, wane je ka, wane je ka. Sahabbai suka dinga hijira, suna fita suna tafiya suna fita. Daga cikin wanda hijirarsa ta zama mai ban mamaki akwai Abu Salama, shine Abdullahi, wato Abdullah Abu Salama radiyallahu anhu. Shi ya fita hijira da matarsa Ummu Salama da kuma ɗansa. Da suka fita wannan hijira suna kan raƙumi sun tafi hanya, sai Banu Makhzum sai suka tare suka ce wallahi ba za mu ƙyale ka ba, ka fita daga garin nan lafiya kuma ka tafi ka koma wani guri. Sai suka kama shi, sai suka ƙwace matar ita Ummu Salama, suka ƙwace ɗan. Da ya ga haka kurin sai juya sai ce in dai kun ƙwace matata da ɗana to na haƙura. Ko waiwaya su bai ba, kawai sai tafiya su Madina ba su. Shi kuma nasa dangin sai suka ce ba za su ba ɗan ɗan uwansu a hannun waɗansu mukiya ba. Suka zo suka kama ɗan, aka dinga ke kici sai da aka tsinke hannunsa, suka ƙwato shi. Ita kuma mata suka ce ba ruwansa da ita, suka tsare ta shekara Ummu Salama guda tana kuka tana tsare, tana kuka ba mijinta ba ɗanta kuma ba hijira take so ta je ta yi, kuma ba manzon Allah sallama da yake maka. To ana haka sai Allah ya taimake ta. Ana cikin wannan sai ta samu wani bawan Allah, Usmani ibn Talha ibn Abi Talha. Sai ya ganta ya ce bayan Allah ya za ku yi mace irin wannan, ya kamata ku ƙyale ta. Suka ce shikenan je ki inda zaki. Sai ta ɗauko raƙumi ta ɗauki ɗanta ta ce ba ni da kowa sai dai Allah, ba guzuri ba ruwa ba abin da take da shi. Haka ta kama hanya ta tafi Madina, su biyu daga ta sai ɗanta. To shi wannan Usman ibn Talha ibn Abi Talha sai ya ganta, sai ce baiwar Allah ina zaki? Sai ta ce hijira zan yi zuwa Madina. Ba ki da kowa? Ta ce ba ni da kowa. Sai ce to in baki ke kaɗai ku haramun ne, kuma a lokacin kafiri ne. Sai ce to mu tafi. Ta ce sai ya sa gabansa baya waiwaya ya ganna a mazuna na mace, yana jan raƙumi na yana tafiya. In ya ga dare ya yi ko an je zango zai zai durƙusar da raƙumin. In ya durƙusar da raƙumin sai ya koma nesa. Ta ce sai na sauka daga raƙumin na koma nesa, sannan sai zo ya sauke siddin komai, sai kuma ya je gindin itaciya sai ya ɗaura raƙumin da ya ci gaba da kiwo. Idan lokacin tashi ya sai mun magana, sai ya zo ya ɗaura siddin, sai kuma sai ya bari na hau. In na hau in na miƙe To sai kuma zai riƙe akalar raƙumi, ya ce aka mun dinga yi mu kwana mu tashi, mu kwana mu tashi, har sai da ya kai ni Quba. Yana zuwa Quba sai ya ce wancan garin a nan mijinki yake, ala barakatillah. Sai kuma ta ce tunda nake ban taɓa ganin namiji mutumin kirki kamamme irin wannan ba, kuma kafiri ne. Kun ga siffar mutane na kirki ba irin ta yanzu da mutane maza da mata suke hawa a caɓa ba. To bayan an yi wannan ta tafi ta je, shi ma Abu Salama ya je, ɗansu ya isa, duk sun je Madina. To sai Suhaibun Rumi, shi kuma Suhaibu mutumin Rum ne, shi ma ya zo gari ba kowa ba, ya dinga kasuwanci sai tara dukiya, sai zama hanshakin mai kuɗi. Shi ma da ya zo zai fita suka ce wannan zance fa ba san shi ba. Sai Suhaibu ya ce in dai duka da ƙafa ne duk maka ba wanda ba zan kai ƙasa ba, in naushi ne duk maka ba wanda ba zan kai ƙasa ba, in harbi da kibiya ne ba wanda ba zan halaka ba. Amma tun da kuka zo kuka tsare ni, abin da nake so in tambaye ku, dan me ba za ku bar na fita ba? Sai suka ce dan ka tara dukiya a garin nan, dan ba da kuɗi ka zo ba. Sai ce wannan kawai shine yasa kuke son ku hana ni? Suka ce eh. Sai ce to na bar muku, in dai dukiya ce na bar muku. An ce yana da rumbun dukiya a binne ya kai guri 70, duk zinare ne zunzurutunsa. Sai zai ce musu nan ku bincika zinare ne, can ku bincika zinare can, saboda ba ruwansa da wannan, kawai tafi Madina. Yana zuwa a Quba, Annabi alaihi salam ce rabihati tijaratu Suhaib, rabihat tijaratu, rabihati tijaratu. A wani guri ce rabihal bai'u ya Suhaib, rabihal bai'u, ciniki yayi. Sai Jibril ya zo ce minan nasi man yashri nafsahu tiga amarzatillahi wallahu ra'ufun bil ibad. Aka goyi da bayansa, shi ma ya hijira. Sai na Umar radiyallahu anhu shi da zai hijira sai je Ka'aba ya dawafi, da ya dawafi ya dawafi ya gama, sai ya ce to ga Umar zai hijira, wanda yake son matarsa ta zama gauruwa, wanda yake son ɗansa ya zama maraya, mu haɗa a wannan bayan kwarin. Saboda aka yi ɗau takobinsa, duk rauna na suka kasa fita suka shigo, ya sa su a gaba ya tafiyarsa. Shi yasa lokacin da Ka'abu ɗan Zuhairu ya zo yawa Annabi alaihi salam wata kasida ba na Su'adu, da ya zo wannan gurin yake cewa da Annabi alaihi salam fi usbatin min quraishin qala qailuhum bi badani makkata lamma aslamu zulu zalu fa ma zala ankasun wala kushifun inda liqa'i wala milun ma'azilu. Yace yana Annabi alaihi salam dan asali ne ko yana cikin Qurayshawa zaɓaɓɓu, ɗaya daga cikin su ma da zai hijira sai ya fito ya bayyana ta a fili, ya ce gani zan fita. Yace irin su o'o sai suka kasa motsi saboda tsoro, ba a samu wanda ya iya tagawa ba. Yace ya fita ya hijirarsa a fili ba tare da ɓuya ba, sai Annabi sai ɗauki riga ya bashi saboda wannan yabo da ya ba sai na Umar radiyallahu anhu. To wannan shine kaɗan daga cikin yanda aka yi sahabbai suka yi hijira ridwanullahi alaihim. To sai kuma ɗungurungum shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar ya ce da shi, ya Rasulullahi, ai mun izini in hijira. Sai ka yi haƙuri, wataƙila Allah zai baka aboki. Sai na Umar Abubakar ya fara jin daɗi, ce wataƙila wannan abokin tafiyar tawa Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. In yau sai ce ka haƙuri, Allah zai baka aboki, sai ya haƙura. To Nana Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi alaihi salam yana zuwa gidanmu kullum, amma lokaci biyu, yakan zo da safe, kan zo da yamma. Yace ran nan sai na gan shi da rana a tsaka, saɓanin al'adarsa. Yana zuwa da rana tsaka, an ce ga Annabi nan alaihi, sai na Abubakar ya ce ba lafiya ba, dan bai saba zuwa a daidai wannan lokaci ba. Na wasu mai shigo, sai na Abubakar yana kan gado, sai ya dan matsa masa, sai ce zauna. Da ya zauna a lokacin akwai Aisha radiyallahu anha, akwai Asma'u, sai ce wanda suke tare da kai su fita. Sai ya ce Rasulullahi ba kowa sai Aisha sai Asma'u, sai ce to su zauna. Sai ya ce an min izini in bar maka, kuma kai ne abokin tafiyata. Sai fara kuka. Aisha ta ce ban taɓa ganin daɗi ko farin ciki na sa kuka ba sai ran nan. Ya samu alheri, ya samu tagomashi. Dan shine wanda ya zauna da Annabi alaihi sama da kwana 10 daga shi sai shi shi kaɗai. Tun daga ran da aka yi kwana wasu bai a taɓa samun wanda ya samu wannan babban da shi. Shi ko Annabi sun kai minti ɗaya da shi ka tsere sa a har abada.
Shi ke ce tare za mu tafi. Sai ce ya Rasula, daman na tanadi tagoyi guda biyu saboda wannan ranar. Sannan ga Abdullahi ibn Urayqi ɗin Laisi, zan shirya masa in biya shi lada yi mana jagora. Sannan ga Amir ɗan Fuhaira, maulana ne kuma masanin geography ne, ya san yadda tafiya take a Sahara. In babu tauraro ya san itacen da zai ce yanzu a guri kaza muke kuma guri kaza za mu. Idan babu dutse zai duba, an babu ƙasar gurin kawai ya ɗauka ya sansana zai gana inda ake. Zai ce shi zai mana jagora. Suna waƙar shirya ce ga Asma'u an mata tsari, ga Aisha an mata tsari, ga Abdullahi ɗana an masa tsari. Saboda haka gidan suna waƙar jiran su suka yi tsarin hijira yadda sirri zai kasance na taimako zai zama. Shikenan aka yi wannan. Annabi alaihi salatu wasallam koma gida ya gama shiryawa. Mutanen Makka daman sun taru a daren Nadawa, an yi shiri, an ba wa samari zarata kowanne kan sakali ga yawo jini na wuce, cewa annabi alaihi sai fito ai bashi jinin sai fantsama cikin kabilu, ba dama a yi ɗauki fansa sai dai a biya diya. Annabi sai zai fita sai ya kira sai na Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, ya ce da shi ga shimfiɗa ta ka kwanta, ga mayafi naka lulluɓa, duk abin da kake jin tsoro ba zai same ka ba. Sannan ga ajiyar mutanen Makka, wannan zinare kaza na wane ne, mafi yawanci kuma suna ƙofar gida takobi za su kashe shi, sai wannan zinare kaza na wane, dirhami kaza na wane, kaza na wane, ka tabbatar sun shiga hannunsa sannan ka biyo ni. Sai annabi sai fito ya ɗebi ƙasa yana karanta Yasin wal Qur'anil Hakimi innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, har ya zo fa ga shi nawan fa la yabsuruna, duk sun yi bacci, duk sai zuba masa ƙasa dan alamar sun ya wuce sai fita. Sai wani ya zo ce musu ku me kuke ana? Suka ce dako muke. Sai ya fita. Suka ce a'a. Sai da gari ya waya sai suka ga Ali dan Abi Talib ne, suka ta duk sai koyi ga ƙasa, sai maka ta ruɗe, ya aka yi ya aka yi, sai tinja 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 manyan kafirai suka fito, sai Abu Jahal ya fito, sauran suka suka ce mun saka gasa za mu biya lada duk wanda ya zo da shi hayyan ko mayyitan yana da taguwa guda 100. Daga na zo mai kuɗi sai fa kowa ya bazama. Annabi sun suna tafiya ba su tsaya ko ina ba sai garu saurin, suna zuwa sai suka shiga cikin kogo, suna shiga cikin kogo suka zauna, mutan Maka suka yi kaiwa da komowa.
Sai ce ya Ababakar, ma ba luka bisnaini Allahu salisuhuma, ya zake da mutane ukun da Allah ne, mutane biyun da Allah ne na ukun? Sai ce la tahzan inna Allaha ma'ana. Sai hankalin sai kwanta. Ana wannan labari yana zuwa amma sai san duk abin da yake ciki a Makka, su kuma san inda yake ba alayhi salam. Sai mahaifinsa na Abubakar ya taso radiyallahu anhu ya zo gidansa, ya ce da Asma'u, baban ku fa ya tafi, na san soyayyarsa da abokin nan nasa, ƙarshen ta bai bar muku komai ba. Hakan kuma aka yi, duk abin da ya mallaka a duniya na kuɗi rajira sai da ya ƙwace suka coka, dirhami ɗaya bai bar musu ba. Ita kuma ta ga mahaifinsa zai zo ya tambaya tunda ya tsoho kai ya rikice, sai ta je ta nemo duwatsu ta tara ta cika a jaka ta ɗora a inda suna bakar ya aje kuɗi, ta ɗauko tufafi ta danne. Da ya zo makaho ne, aka yi masa jagora ya zo, sai ta ce ai ya bar mana kuɗi, da ya taɓa ya ji tudu, zai ce ya kyauta, ya bar muku abu mai yawa. Ta ce na yi haka ne don hankalin tsoho ya kwanta. Suka fita, annabi sai fita daga cikin wannan kogo, suka ɗau hanya suna tafiya da sai na sa waƙar wani Amir ɗan Fuhaira yana musu hanya. Ana tafiya suna waƙar ya tanadi tanadensa na ruwa da makamantansu. To daga nan su iyalin gidan annabi sun da muka bai san duk a inda ake ba. Ita Asma'u sai ta ce kwatsam sai aka ji aljanu sun shigo birnin Makka suna yawo, amma ba ganin su ake ba, suna cewa jazallahu rabbun nasi khaira jazaihi rafiqaini qala haymata ummi ma'abadin huma nazala bil birri summa tarahala fa ablaha man amsa rafiqa Muhammadin. To sai aka san da suke cewa jazallahu rabbun nasi khaira jazaihi, Allah ubangijin mutane ya saka da mafi alherin sakamakonsa. Suwa zai sakawa? Sai ce rafiƙaini, abokai guda biyu, Abu Muhammadu Sallallahu alaihi da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sai suka ji sun ce qala haimata umma ma'abadin, sun yi baccin rana a rigar Ummu Ma'abadin, sai aka san suna gidan Ummu Ma'bad. To annabi ya biya ta nan, yace muna neman ɗan ruwa mu samu mu sha, muna son mu samu abinci. Sai ta ce babu. Sai wata akuya tana nan zaga a rama.
A kwance kashi take tana ta gudawa, ko ba mai nono bace ba ta tayi ba. Sai ce in kin yadda a bani. Sai ta ce ga ta nan. Annabi sai taɓa ta yana shafa bayan ta, sai ta zama sambal, sai ta malafiyayya. Sai ce bismillah, a kawo ƙwarya. Sai ta ga yana tatsan nono, shine ya zanye hannun rigar sa kai janye. Sai ta ce sai ta tsaya tana kallon sa. Anan sai ta ga wata ƙirar halitta da ba taɓa ganin irin ta ba, kuma ga nutsuwa, amma ba ta gane shi ne jagoran tafiya ba, saboda shi bai nuna kansa daban ba, amma kyan da zubin da nutsuwa sai ta gane yana da bambanci da su. Da aka gama sai ta ga ya ba su sun sha, shi bai sha ba, ita ma aka ba ta ta sha. To sannan ya karɓa ya sha. To sai ta ga in ya tashi zai magana, sai ta ga sauran sun yi tsit, kuwa sun kai da kansa. Yana cewa kaza, sai ga kowa yana ƙoƙarin shi zai aiwatar. Sai ta ce ita ma ta yarda. To a nan ita ma ta yi mubaya'a, ta yi cappa ga Annabi alaihi salam, shikenan sai ya fita. Yana fita alaihi salamu da shi da abokan tafiyarsa sallallahu alaihi wasallam. Mijinta ya dawo, ta gaya masa nan taɓa ganin mutum mai albarka irin wannan ba, kaji kaji kaji, ga ma irin nonon da aka samu ta ba mijin isha. Shi ma ya ce ai ban ga ta zama ba. Shi ma ya samu aka ba Annabi alaihi Madina saboda riskar wannan alheri wanda ke mai girma. To bayan an yi wannan, sai Suraqatu dan Malik ibn Ju'shum yana zaune a ƙofar gida cikin jama'arsa, sai wani mai karambani ya zo, sai ce ɗazu ɗazun nan daidai kuri kaza na ga waɗansu mutum uku, bi a raƙuma ɗaya na jan raƙumin, ina tsammanin mutanen ne da mutanen muka suka ce duk wanda ya zo da su za a ba shi taguwa 100. Sai ce rufe mun baki, kakka mun ƙarya. Sai ce a ba ƙarya nake bai, kwatanta ka ga faɗa mun gaskiya. Sai dai kwatanta masa ya gane. Sai ce rufe baki maƙaryacin gobe, ka rabu da shi. Ya ce yana jin haka, sai ce dama ta samu, ya bakatar da jama'a, sai shiga gida kamar zai wani abu. Ce sai na fasa danga, na ɗauki dukushi na, na ɗauki takobi, na ɗauki ma kibiyoyi na, na ɗaukari da baka na rataya, na kama hanya, na yi nake can ko sai na hango su. To annabi sun baya waiwaye saboda baya tsoro. Suna bakarewa ya ce rajulan, ya ce ga shi nan fa an biyo mu. Baiwa ya ce da mu da su ba komai. Saboda haka yana da kibiya tasu ta tsafi, akwai abinci a guda biyu ce, ɗaya a jikinta an rubuta amara ni rabi an afa'ala, ɗaya kuma na hani rabi an afa'ala. In ya kaɗa ya zaro sai ga na hani rabi an afa'ala, sai ce ba sa'a. Sai ce kai wannan taguwa 100 wasa ce. Sai sake dukufa, yana zuwa sai ƙawahuwan, wato ƙawahuwan godiyarsa na gaba sai suka nitse, sai ya tsalle ya faɗi. Da ya samu ya zaro sai yake hawa, sai sake dukufa, ya sake bin su, sai sake faɗawa, sai ga hayaƙi na fitowa, sai ce amana amana. Sai annabi sai ce to shikenan a saurare shi. Sai ya ce dai raƙuma na suna guri kaza kana, sai ba ruwana da raƙumanka. Sai ce to abin da nake so da kai, me ya zaka ce a ranar za a ɗaura maka munduwar Kisra na Farisa? Sai ce wanne? Sai ce sarkin Farisa. Sai ce za a sa maka wato munduwarsa. To shi ma sai ce to shikenan wannan magana ta ƙare, zan je muku maganin mutan makan bakatar da su. Ce shikenan, aka yi alkawari sai koma. Annabi sai ya kwana ya tashi, kwana ya tashi, ran nan sai ya zo Madina. Maimakon ya shiga ta inda ya taho, sai ya zaga, sai ya bulla ta Quba. Su ne Banu Amr ibn Malik. Sai ya zo Quba. To Annabi alaihi salatu wassalam zuwansa Quba, bayan ya zo Quba alaihi salatu wassalamu sai ya sauka a nan gurin, an masa masauki. To ga mutanen da suka ba da gudunmawa a Quba lokacin da Annabi alaihi salam ya je. Wanda ya ba Annabi alaihi masauki shine Kulsum bin al-Hidmi. Wannan Kulsum ibn al-Hidm mutum ne wanda yake ba shi da aure, gauro. Sai ba Annabi sai mu guri, duk wanda suka yi wa hijira ba su da aure duk sai ba su gidansa, yake duk su zauna. To sai kuma sai na Abubakar radiyallahu anhu, shi kuma Hubayb ibn Isa, sunan wanda ya sauƙi sai na Abubakar kenan, Hubayb ibn Isa, a nan Quba sai ba shi gida ce zauna. To bayan sun zauna a nan, Annabi alaihi jama'a suna ta zuwa, ana zuwa ana gaisa da shi, ba guri. To sai aka samu wani wai shi Sa'ad ibn Haisama radiyallahu anhu, shi kuma sai ce da Annabi alaihi ga gurin da nake shanye dabino na baka, zan maka kewaye sai ka dinga karɓar baki a nan. Shi ma ba Annabi alaihi wannan guri da ake karɓar baki. To sannan bayan kwana 3 Sai ga sai na Ali ibn Abi Talib karamallahu wajahu ya baro ya biya dukkan abin da Annabi sai dora masa ya faɗa da dukkan haƙoƙin jama'a ya danƙa musu. Bayan kwana uku sai gashi ya zo duk ƙafarsa ta farfashe. Yana zuwa Annabi sai haka da ya haka tuf a hannunsa da ya shafa ƙafarsa, sai ta kuma taɓe har ibar duniya bai ƙara magana akan ciwon ƙafa ba. Shikenan shi kuma sai wata dattijuwa ba ta da miji sai ta ba shi ɗaki a gidanta ta ce ya zauna. Sai na Ali shi ma ya zauna a nan. To bayan sun zauna a nan sai kuma masu zuwa a nan mai Salmani izo ya kawo Annabi alaihi salamu da bino, yana cewa gashi nan sadaka. Sai ji Annabi sai ce ba ma cin sadaka, ɗauke kayanka. Sai ya tafi, sai ce na samu ɗaya. To shine sai gashe gari ya dawo sai ce ga ta nan kyauta ce hadiya. Sai ji Annabi sai ya bismillah ya karɓa kuma ya ci. To daga nan wannan tambarin shi ma kuma ya gani, shine ya musulunta, ya samu wannan ta goma shi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai Abdullahi ibn Salam, babban malamin Yahudawa, shi ma ya zo tsegumi iga mai ake ciki. Ya ce da ya zo daman yana ganin fuskar Annabi alaihi salam bai ma tambaya ba, sai ce daga kallon fuskarsa sai ce sai na gane ba makarici ba ne, ba sai magana ba. To sai a nan ne aka fara jin hadisi na farko a duniya bayan hijira. Sai sabai sai shi Ibn Salam ya ce ya ji Annabi alaihi salam ce ayyuhan nas afshu salama wa aqimu ta'ama wa silal arhama wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Ita ce kalmar farko da aka ji. Wannan shine hadisin farko da aka taɓa rubutawa. Ayyuhan nas afshu salam, ya ku mutane ku yaɗa sallama ko a ina ku ta sallama. Wasilal arhama, ku sada zumunta. Wa aqimu ta'ama, ku ciyar da abinci, ku ta ba mutane abinci kyauta. Wasallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah cikin dare mutane suna bacci sun saki saleba, za ku shiga aljanna ba wahala. Yace na ba makarici ne, sai ya koma. Daga nan Annabi alaihi salamu sai ya gina masallacin Quba, wanda Allah ke cewa la masjidul usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. To ya gina wannan masallaci na Quba, to shine farkon masallaci da aka gina akan tsoron Allah. Shine wanda in ka je yanzu kai sallah a cikin sa, Allah zai baka ladan umra in dai ka je. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya alwala daga gidansa ya tafi Quba ya sallah raka'a biyu, ta'dilu umra, ta yi daidai da umra. Shine masallacin da Annabi alaihi har ya gama rayuwarsa duk Asabar sai ya baro gidansa daga Madina ya je Quba, ko a ƙasa ko abin hawa ko akan abin hawa sai ya je. To haka Annabi alaihi salatu wassalam ya dinga yi a masallacin Quba. To bayan ya gina wannan masallaci na Quba sai kuma aka tashi zuwa cikin garin Madina. Aka ɗauki ta wannan taguwa tana tafiya, yana tafiya sai wannan unguwa su tsare shi su ce ya Rasulallahi yanzir indana, ka sauka inda muke, inda na mana atun wa izza, akwai ƙarfi akwai kariya, kuma duk abin da kake so a yi maka za mu iya. Sai ce a ƙyale shi. To har ya je wani guri lokacin juma'a ta yi, shine ya fara yin juma'a ta farko a nan. To sai musu sallar juma'a. To a nan aka ga dattako da ƙarfin hali. Annabi alaihi salamu har ya huɗu wa juma'a ya gama, bai taɓa ambatan maka ko wani abu da ya shafi maka ba, kawai sai magana akan kiyama da wuta da aljanna alaihi salatu wassalam. To bayan an yi wannan, Annabi sai sake ci gaba. Ana tafiya da taguwa suna cewa ku ƙyale ta, innaha ma'amura, umarni ake bata, ku bata, umarni ake bata. Ana tafiya, ana tafiya, ana zuwa wani guri sai ta durƙusa. Tana durƙusawa sai ce hunal manzil, nan ne gidana. Sai ta miƙe, sai ce wannan gurin nawaye? Sai aka ce guri ne na Sahalu da Suhailu ƴaƴan Amr, in ji Mu'azu ɗan Afra. Sai ce nasu ne, marayu ne, amma ba abin da zai gagara, zan shawo kansu, shikenan su bar maka kai abin da kake so. Sai ce a'a. Sai taguwa ta sake miƙewa, tana miƙewa, tana tafiya, tana tafiya, tana zuwa ƙofar gidan Abu Ayyuba Ansari, sai ta durƙusa. Abu Ayyuba yana jin haka sai ce duk duniya ba mai bako iri na. Sai ya ɗauko kayan da suke kan raƙumin na sirri sai shigar da su gida. Dama kuma ɗan uwan mahaifiyar mahaifin Annabi ne alaihi salam, Najjar.
Sai annabi sai aka sa masa kaya sai shiga gidan Abu Ayyub al-Ansari, wato Haladu farin tsoho da masu Hausa suke faɗa, mai gidan dashi. Sai aka shigar da shi gidan annabi, sai zai isauka. Sai suka ce, ya Rasulullahi, sai ka zauna a kan bene, mu mu zauna a ƙasa. Sai ce a'a, ka zauna a bene, mu muna ƙasa. Ka ce a'a. Ya ce in muna motsi, tunda ba irin rufi ne na ɗakin ba, ƙura za ta dinga zuwa. Ya ce a'a. Sai ce musu, ni mutum ne da ake yawan zuwa gani na, in ina ƙasa zai fi sauƙin gani na ga masu ziyara saboda rahamarsa, amma ina sama duk wanda zai gani na sai ya hau kuma sai ya sauko, wannan wahalar da mutane ne. Sai suka ce sun gamsu, sai suka bar shi a nan alaihi salam. To in an yi abinci an kawo, annabi sai ya gama ci sai a mayar musu. Sai Abu Ayyub ya duba ina ne inda yan yatsun annabi alaihi suka gutsura abincin, da shi da matarsa sai su gutsura saboda albarka. Ran nan da aka kawo sai suka ga bai ci ba, sai ta so a guje, Rasulullahi, wannan abincin haramun ne, to tafannuwa ya sa. Sai ce ai ka sa tafannuwa, inni unaja, ni ana gana da ni, mutane suna zuwa daga gurare su gana da ni, bai kamata a zo yin magana da ni a jiwari daga bakina ba. Sannan mala'iku suna zuwa gana da ni, bai kamata a jiwari a bakina ba. To sai suka daina sa masa wannan alaihi salatu wassalam. To sai ya fito ƙofar gida ya zauna, sai 'yan yara haka, 'yan mata 'yan shekara 7, 8, sai su fito su nemar waƙa suna nanil jiwari min banin najjar, ya habba za Muhammadin min jari, sharaful makani sayyidul abrari. Sai ya miƙe, sai sun koya dafa, sai ce wallahi inna Allaha alamu inni la uhibbukum, na rantse da Allah, Allah ya san ina ƙaunarku. Wannan yara sun yi alheri. Sai ya rantse ya ce wallahi ina ƙaunarku. Ƙananan yara 'yan mata ce ya habbaza Muhammadin min jari, nahanul jiwari min banin najjar, ya habbaza Muhammadin min jari, sharaful makani sayyidul abrar. Shine ɗaukaka guri, duk inda izo nan gurin ya ɗaukaka, kuma shine shugaban bayan Allah nagartattu, duk inda nagartacce yake wannan shine shugabansa. Sai ta ce ina ƙaunar ku. To annabi alaihi salatu wassalam yayi wannan. To daga nan bayan yayi wannan, annabi alaihi salatu wassalam ya sauka gidan Abu Ayyub al-Ansari. To a zamansa na Madina cikin gaggawa ya tabbatar da abubuwa guda biyar, wanda daga kansu za mu tsaya a yau in Allah yadda. Wannan abubuwa guda biyar, na farko shine ya gina masallacinsa alaihi salam, kuma ya gina gidan iyalinsa. Wannan shine aiki mashru'i na farko da ya fara alaihi salam, ya gina gida, ya gina masallaci da gida a kusa da shi. Ta lokacin da yake gina wannan masallaci da kansa alaihi salam yake ɗauko bulo, ya ɗauko kwaɓaɓɓiyar ƙasa, ya ce shi ma baya buƙatar a fishi wajen samun lada. To sai da ta kai su sai na Hamza suka ce ya Rasulullahi, na yadda zan dinga ɗauko guda biyu, ɗaya na wa ɗaya naka, abinda Allah zai bayar na ɗaukan ɗan ya dinga rubuta maka. To aka zo ana ɗaukowa ana sawa, suna waƙa suna cewa wato lahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Shi ma annabi sai yana faɗar haka, la aisha illa aisha al-akhirah farhamil muhajirin wal ansar. Haka yake addu'a, Allah ka ji kan muhajirun, Allah ka ji kan ansar. Ana gini, ana gini, har aka gama gini, aka komai, aka gina ɗakin matan annabi alaihi salam. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, sai ya tura shi Abdullahi ibn Urayqid da Zaid dan Harisata radiyallahu anhu, ya ce a je a taho da iyali. Saudatu bintu Zam'a ita ce matar annabi alaihi salam a lokacin, tare da iyalinsa in banda Zainab babbar yar jalana, ita kaɗai aka bari a Makka, ya ce ku taho da su. Suna Bakar shi ma taho da nasa iyalin. To shine aka je aka taho da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalin suna Bakar jalana aka kawo. Shine mataki na biyu da annabi alaihi salam ya yi a Madina. Sai mataki na uku shine saduwa da Yahudawa. Sun haɗu da Abdullahi dan Salamu wanda ya gan shi a Quba. To bayan ya shigo gari ma sun haɗu da shi. Yawa annabi alaihi salatu wassalamu tambayoyi guda uku, wanda ya ce banda annabi ba wanda zai amsa su. Ya ce masa me farkon alamar tashin alkiyama, ko me abin da yan aljanna za su fara yin kalaci da shi, su fara buɗe baki? Tambaya da uku ya mara. To sai annabi sai ba shi amsa, ya ce wuta ce za ta taho daga gabar ta koro mutane sai ta haɗa su da mahashar. Ya ce amma farkon abincin yan aljanna shine hanta kifi ce za a gasa musu ita za su fara ci.
Ɗaya ce na manta tambayar, sai ce masa to na tabbatar kai annabi ne. To shine sai ba da gaskiya da shi, sai ce amma ka ɓoye ni ka kira Yahuda don ka sanya suke. Sai ya ɓoye shi, sai ana kiran Yahudawa, sai Yahudawa Madina suka zo, sai ya ce akwai wani wai shi Abdullahi ɗan Salama a cikin ku? Suka ce ƙwarai akwai shi. Ce me matsayinsa? Suka ce sayyiduna wa ibn sayyidina, alimuna wa bin alimina, shugabanmu ne kuma ɗan shugabanmu, malaminmu ne kuma ɗan malaminmu. Sai ce ni zai musulunta ba? Suka ce ko kusa ya zai musulunta. Sai ce na Abdullahi ɗan Salama ya fito, sai ce ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai suka ce sharruna wa ibn sharrina, ɗan ya ce shine ashararin mu kuma ɗan asharari. Sai ce ya rasulullah, dama ne haka dan ka san sharrin Yahuda, ka san yadda zaka zauna da su. To nan sai ya san Yahudawa, to aka shirya yadda za a zauna da su. Sai mataki na huɗu shine aka rubuta sahifa. Sahifa shine constitution na farko a duniya da aka taɓa yi a tarihin alam. Annabi sun ya tsara shi mai kyau, aka faɗi yadda za a zauna tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, aka fitar da ƙa'idoji daban-daban daban-daban, da abin da in mutum ya laifi ne, da yadda za a yi hukunci, da yadda za a taimaki juna, da yadda za a ciyar da juna, da yadda kowa ke da haƙƙi akan ɗan uwansa. Ita ce sahifa ta farko da aka fara rubutawa, a fitar da tsarin da zai zaunar da mutane lafiya, masu addinai iri daban-daban, masu al'adu iri daban-daban. To wannan shine abu na huɗu da Annabi alaihi salam ya yi. Ya kulla dangantaka tsakanin masu hijira da waɗanda suke mutanen Madina. Sina Abubakar radiyallahu ya haɗa shi da ɗan uwa, Sina Umar radiyallahu ya haɗa shi da ɗan uwa, Sina Ali radiyallahu ya haɗa shi da ɗan uwa, Salman ya haɗa shi da ɗan uwa, dukkaninsu sai da ya haɗa kowanne da ɗan uwa, ya kulla wannan yarjejeniyar ta yan uwantaka ta addinin musulunci. To ina ga watakila a daidai nan ya kamata in tsaya a zango na yin hijira annabi su da abubuwa da ya tara matakai guda biyar da ya ɗauka alaihi salam. Abin kuma da ya tafi gaba lokacin da za a fara yaƙe-yaƙe daga marhalar yaƙi da aka ce an yi umarni har zuwa yaƙin Tabuka, to shi kuma sai abin da ya kai mu nan gaba in Allah ya yarda a yi. Ina fatan dai a waɗannan abubuwan da makaranta kun ji sunayen mutane zarata tsakanin maza da mata, kuma kun ga yadda mata suka yi ƙoƙari irin su Ummu Salama, an tsare ta shekara guda amma wata ɗaya ba ƙauna ba, bayan da ta yi hijira zuwa Habasha, ta dawo wannan hijira an raba ta da ɗanta, tana kallo aka tsinke mata hannun ɗa, kuma ta haƙura. Allah ya ba ta dama za ta fice, ta fita daga ita sai ɗanta, ba guziri, ba ruwa, ba abinci, ba kuɗi, haka ta haƙura za ta tafiya da ta kai ta kwana 10 a cikin sahara, a cikin duwatsu, a cikin ƙaiwayi, ta haƙura sai wannan. Kun ga dattijuwar da ta kauki sai na Ali radiyallahu ta ba shi gurin zama don ita ma ta ba da gudunmawa. Kun ga irin mazajen da suka yi ta ba da gudunmawa iri daban-daban daban. Kun ga Suhaibur Rumi, duk abin da ya mallaka na dukiya ya tattara su gaba ɗaya kacokan, ya ba da su, ya haƙura, ya zaɓi Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya je Madina iraye har ya gama rayuwarsa bai taɓa yin kuɗi ba, haka ya haƙura ya zauna. To wayannan darasai ne da ya kamata ne la'akari da su. Wayannan 'yan mutane gaba ɗaya tun daga kana na Khadija radiyallahu anha har zuwa ranar da Annabi sai shiga Madina, wa'anda suka zauna da Annabi sun suka yi masa wannan gudunmawa ba su kai mutum 300 ba, har musulunci ya kai wannan matsayi. Tsayawa ce zunzurutu, maganar a cikin zuciya take, imani ne da yadda da tasdiki da ƙarfin hali suka yi har suka yi musulunci ga wannan. Sannan da suka zauna ko Madina ta haɓaka, Annabi alaihi ya sa an masa census, an yi kirge, an gano mutane suke tare shi. A lokacin da aka yi kirge, wato kidayar jama'a, mutane suke tare da Annabi sun mutum 800 ne, amma Yahudawa su 8,000 ne. To da aka sun ninka su ninkin ba ninkin, amma waɗannan 800 ɗin suka gallabi waɗannan, suka fi ƙarfin su, ba wanda iya motsawa, banda su kuma dukkan wata ƙasa da suke kewaye da Farisa da Rum da sauran dauloli da suke kewaye waɗannan tsirarin kaɗan, sai da suka fi ƙarfin, sai da ta kai waɗannan mutane kusan kowane kwana ɗaya da aka yi a Madina darajarsa da albarkarsa ta fita shekara 10 a kowane irin lokaci ne. Wannan shine irin abin da aka samu dangane da irin waɗannan. To abin da yake gaban mu shine mu kuma sai mu ga me za mu yi wa addini hidima da shi a namu rayuwar, domin za mu ji kunya
A irin halin da muke yanzu a ce Allah ya ce wani ko wani zo shiga aljanna, ku shiga da Bilal, ku zo ku shiga da Abubakar Siddiq, ai ma ji kunya mu tsaya mun yi wa Allah wani abu ba. An ka shiga aljanna aka ce ga wani ga wani, ai sai ka ce ka ji kunya. Saboda haka ya kamata mu tashi tsaye, kowannen mai san wace gudunmawa zai bayar. Magana wato ƙiuya, magana san jiki bata taso ba, in dai kana so kai wa Allah hidima subhanahu wata'ala. Dama idza kanat an-nufusu kibaran sai bar fi muradi hal ajsam. Idan zuciya tana da manufa to jiki sai ya wahala, amma in ba ta da manufa to jiki ba zai wahala ba, zai ji daɗi abin da yake so ya tarke ya lalace tun daga nan duniya ma ba zai iya komai ba tukunna kafin a je lahira. To ya kan na fatan Allah madaukin sarki ya ba mu albarkar wayannan sahabbai, ya ba mu albarkar wayannan zango zango da Annabi alaihi salatu wassalam yayi da irin gudunmuwar da ya ba mu alaihi salatu wassalam. Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu ikon kwatantawa. Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.